Matsala biyar da ƙarancin man fetur ya ja wa 'yan Najeriya. Majalisar Ƙasa da Ƙasa ta gudanar da taronta na farko inda ta zaɓo Saudiyya a matsayin shugaba. Daga ɓangaren wasanni kuwa, za ku ji sakamakon wasannin cin kofin nahiyar Turai. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a sashinmu na labarai wanda ke zuwa muku daga nan gidan Arab Hausa TV. Yau 16 ga watan Rajab shekara ta 1443, wanda ya daidai ga 17 ga watan Fabrairun shekara ta 2022. Mai gabatar da labarai Fatima Shehu Ado. An shafa kusan mako guda kenan ana fama da matsananciyar wahalar man fetur a Najeriya. Kama daga bazuwar wani gurɓataccen mai da ya dinga lalata ababen hawan mutane, zuwa samun dogayen layuka a gidajen mai da kuma sayan man da matuƙar tsada. Hukumomi dai tuni suka yi bayanin dalilan da suka saka aka samu yaduwar gurɓataccen man, wanda zuwa yanzu an dakatar da sayar da shi. Amma har yanzu ba su bayar da wani bayani mai gamsarwa na dalilin da ya sa man yake wahala ba. Sai dai kamfanin mai na Najeriya NNPC ya ce wannan rashin man da ake fama da shi a yanzu ya samu ne saboda killace miliyoyin litocin gurɓataccen man wanda ya yaɗu a kasuwa. Daga cikin matsalolin da suka haifar da hakan kuwa sun haɗa da layuka a gidajen mai sun yi tsawo fiye da yadda aka saba gani a baya-bayan nan. Manyan biranen Najeriya da suka hada da Abuja da Legas. Amma duk da haka gidajen mai kaɗan ne ke sayar da man fetur ɗin. Wata matsala ta biyu da al'umma ke kokawa a kanta ita ce ta yadda masu ababen hawa suke ƙara farashi. Babban tashin hankalin da ƙarancin rashin man ya jawo wa 'yan Najeriya shine shafa lokaci da suke yi a gidajen man. Lamarin man fetur ya zama ko da kuɗinka sai da rabonka. Tsadarsa ta yi yawa ta kai intaha kamar yadda mutane da yawa ke kokawa. A wasu wuraren ma sai dai a sayi mai a hannun 'yan bumburutu wanda suke ninka kuɗin kowace lita sau uku ko sau huɗu kan yadda aka saba a baya. Wasu gidajen man sun zama kamar filin dambe da kokawa, duba da yadda faɗa ke rincaɓewa tsakanin masu saye da ke kan layi sakamakon musun na riga ka ko ka sha gabana. Rabon faɗa ya zama shine babban abin da aka fi mayar da hankali a kai a wasu gidajen man, har ta kai wasu gidajen kan rufe su kuma dakatar da ba da man har sai komai ya lafa. A yanzu NNPC ya ce yana shirin samar da lita biliyan 2.3 na fetur a faɗin ƙasar, kuma cibiyoyin NNPC ɗin za su fara rarraba man ba dare ba rana a faɗin ƙasar domin samar da sauƙi. Daga jihar Kaduna kuwa, a daidai lokacin da jami'an tsaro da wasu gwamnatoci ke nuna damuwa game da masu baiwa 'yan bindiga bayanan sirri, muryar wata mata da ta karaɗe shafukan sada zumunta inda ta zargi wani direba a tashar Kawo da haɗa baki don miƙa ta da 'yan uwanta bakwai ga masu sace mutane ya sa hukumomin sun ƙaddamar da bincike. Ko da yake shugabannin direbobin a tashar ta Kawo sun musanta wannan mata, inda har suka nemi da ta je ta ba da shaida. Jihar Kaduna dai na cikin jihohin Najeriya da ke fama da hare-haren 'yan bindiga da kuma sace mutane. Wanda wannan ne ya sa muryar matar da aka fara yawo da ita a kafafen sada zumunta na zamani farkon makon nan ta ja hankalin mutane da dama. Matar wadda ba a bayyana sunanta ba ta ce da ƙyar suka tsira. Tuni dai murya ta kai kunnen mahukunta, kuma har wasu daga cikinsu sun ziyarci tashar ta Kawo don bibiyar batun. Kuma sakataren ƙungiyar direbobi ta NURTW, Comrade Bature Yusuf Suleiman, ya nuna shakku kan bayanan matar, inda ya ce akwai tsarin da suke bi wajen yin lodi a tashar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna, CP Mudashir Abdullahi dai ya ce suna bincike ne game da wannan zargi. Da yawan matafiya dai kan shiga tasoshin mota ne don gujewa tarkon maɓarnata, kuma wannan ne yasa zargin wannan matar na haɗin baki da direban motar da suka shigo daga tasha ya ja hankalin mutane da dama. Kuna tare da gidan talabijin na Arab Hausa TV. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a kafafen sadarwa na zamani, wato www.arabhausatv.com. Ku dakace mu.
تحية طيبة أعزائي المشاهدون الكرام.
Za a fara binciko yadda aka shigo da gurɓataccen man fetur a Najeriya.
إلا أن المتحدث باسم قسم الأعمال في الشركة النيجيرية الوطنية للبترول.
معنا اليوم ضمن فعاليات.
أيضا لغة هوسا مع كونها لغتنا الأصلية كثيرا ما تجدين الكلمة.
Za mu ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya, kuma muna godiya da hukumomin tsaro da gwamnati da take ba su haɗin kai.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم في برنامج نجوم المستقبل.
Ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu na Arab Hausa TV.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma sai sashenmu na wasanni tare da abokin aiki Abu Hisham.
Za mu fara labarin wasannin ne da aka buga a gasar zakarun Turai, inda Liverpool ta kwaci maki 3 a gidan Inter Milan. Wasan ya tashi 2-0, a inda masu masaukin baki kenan suka sha kashi a hannun Liverpool da ci 2-0. La'akari da cewa babu dokar ninka ƙwallon da aka yi a gidan ƙungiya, sai dai Liverpool na buƙatar tsare gida da kyau a wasannin da za a yi a zagaye na biyu. Sakamakon na nufin Inter Milan na da jan aiki a gabanta, don tana buƙatar cin ƙwallaye uku ba tare da an saka mata ƙwallo ko ɗaya ba a filin wasa na Anfield. A ɗaya wasan kuwa, Bayern Munich ta tashi kunnen doki 1-1 da Red Bull Salzburg da ke Austria. Masu masaukin baƙi sun taka rawar gani sosai, ganin cewa wannan ne karansu na farko da suka halarci wannan gasar. Don sai a minti na dab da na ƙarshe aka samu damar farke wannan ƙwallo da suka ci. Tun a minti na 21 Junior Adamu ya sanya ƙungiyarsa a gaba, a inda ita kuma Bayern Munich ta farke ƙwallonta a minti na 90 ta hannun Kingsley Coman. A zagaye na biyu na wasan, Red Bull Salzburg za su kai wa Bayern Munich ziyara a babban filin wasa na Allianz Arena da ke birnin Munich. A jadawalin teburin gasar Firimiya ta ƙasa Najeriya, Filato United ne ke da maki 27 a matsayi na ɗaya, inda Rivers United take da maki 25 a matsayi na biyu. Remo Stars na matsayi na uku da maki 23, Kwara United na matsayi na huɗu da maki 21. Maki 20 ke ga ƙungiyar Enugu Rangers a matsayi na biyar, Akwa United na da maki 20 a matsayi na shida. Yamba United na da maki 20 a matsayi na bakwai, a inda Wikki Tourists ke da maki 19 a matsayi na takwas. Matsayi na tara kuwa a jadawalin gasar, Shooting Stars ne ke wannan matsayi da maki 18, a inda Nasarawa United ke da maki 17 a matsayi na 10. Gombe United na da maki 16 ne a matsayi na 11. Neja tana da suma na da maki 16 a matsayi na 12. Lobi Stars su ma na da maki 16 ne a matsayi na 13, a inda Sunshine Stars ke da maki 14 a matsayi na 14. Kano Pillars na da maki 14 a matsayi na 15. Abia Warriors na da maki 13 a matsayi na 16. Katsina United na da maki 13 a matsayi na 17, a inda Dakkada ke matsayi na 18 da maki 12. MFM na da maki 10 ne a matsayi na 19. Wanda suke dakon wannan teburi kuwa su ne Heartland na da maki 9 ne a matsayi na ƙarshe, wato na 20. Labarin wasanni daga Arab Hausa TV.
Sannu da ƙoƙari. Ƙarfe 4:10 agogon Saudiya, ƙarfe 1:10 agogon GMT da Ghana. Daga ƙasashen waje kuwa, kun ji cewa shugabannin ƙasashen yammacin duniya sun ce sun fara ganin alamun da ke nuna cewa Rasha za ta sassauta yunkurinta game da rikicin Ukraine.
Bayan da fadar Kremlin ta sanar da janye wasu sojojin da aka girke a iyakokin makwabciyarta. Shugabannin ƙasashen yammacin duniya sun zargi Rasha da sanya sojojin tun kafin yiwuwar kutsawa yammacin Ukraine, inda suka yi gargaɗin cewa duk wani hari da za ta kai shakka babu za ta fuskanci takunkumin tattalin arziki mai tsanani. Bayan ganawarsa da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz birnin Moscow, shugaba Vladimir Putin ya ce Rasha tabbas ba ta son yaƙi, kuma a shirye take da lalubo bakin zaren warware rikicin ƙasashen yammacin duniya. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya ce a Brussels har yanzu ba a samu alamar taɓarɓarewar yarjejeniyar da aka yi ba, amma akwai wasu dalilai na kyakkyawan fata. Yayin da Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya ce akwai alamun ƙulla hulɗar diflomasiyya da Rasha, amma bayanan da ke nuna yiwuwar mamaye Ukraine har yanzu ba su da ƙwarin gwiwa a kai. Rikici mafi muni tsakanin Rasha da ƙasashen Yamma tun bayan kawo ƙarshen yaƙin cacar baka ya kai ƙololuwa a wannan makon, inda Amurka ta yi gargaɗin cewa za a iya kai wani gagarumin farmaki, ciki har da kai hari birnin Kyiv cikin 'yan kwanaki. Daga ɓangare daban kuwa, Saudiyya ta tabbatar da cewa za ta taimaka wajen bunƙasa harkar noma. Wannan ya zo ne a karon farko da aka gabatar da wani taron ƙasa da ƙasa a ƙaramar hukumar Ahsa, gabas da Saudiyya, inda aka samu zuwan ministoci da wakilai daga ƙasashen duniya daban-daban da haɗin kan ƙungiyar bunƙasa noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya FAO, tare da ƙungiyar bunƙasa harkar noma ta Larabawa da sauransu. Ministan cikin gida, ruwa da noma, Injiniya Abdulrahman bin Fadil, cikin bayanansa ya bayyana cewa Saudiyya ta yi hoɓɓasa a wannan taron don ganin ta taimaka wajen haɓaka noma. Ya ƙara da cewa kiran ƙasashen da aka yi don su shiga cikin wannan tattaunawar al'amari na nuna lallai harkar noma na ɗaya daga cikin harkokin duniya da ta mai da hankali a kanta, saboda yanayin da yake fuskantar na ƙalubale, wanda hakan zai ba da damar samar da abinci mai yawa don kare koma bayan da ake samu na albarkatu da samun mafita don ƙarfafa samar da abinci mai sauƙi. A rana mai kama da ta yau, 17 ga watan Fabrairu. 17 ga watan Fabrairu. A rana mai kama da yau ne 1878 aka fara aiki a kafar sadarwa ta tarho ta farko a Amurka, wacce ta tattaro tarho 18 a garin San Francisco. A makamanciyar ranar ne 1983 aka fito da sabuwar akwatin talabijin mai hoto da kala a London, wanda mashahurin mai kere-kere ɗan ƙasar Scotland John Logie ya samar da ita a shekara ta 1828. A ranar makamanciyar yau ne a shekara ta 1989 aka kafa ƙungiyar haɗin ƙasashe Yamma da Larabawa, wacce ta haɗar da Libya da Tunisia da Algeria da Mauritania da Morocco. Shekara ta 1955 kuwa Mo Yan ɗan ƙasar Sin wato China, wanda ya lashe gasar Nobel ta duniya a shekara ta 2012. Yanzu kuma sai waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. A shekara ta 2016 ne ɗan jaridar ƙasar Masar ya rasu, wato Muhammad Hussainin Haikal. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe, amma kafin nan ga maimaicin mahimman kanunsu. Matsalar biyar da ƙarancin man fetur ya ja wa 'yan Najeriya. Majalisar Ƙasa da Ƙasa ta gudanar da taronta na farko inda ta zaɓo Saudiyya a matsayin shugaba. Kun saurari sakamakon wasannin cin kofin nahiyar Turai. Sai zancen hikimar mu a yau shine al'aƙil manitta aza bigairihi.
Gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Ku ci gaba da kasancewa da gidan TV na Arab Hausa. Mu huta lafiya.